أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Karatu a cikin littafin Ahadisun Nabawiyya Al-Mukhtar al-Hikma al-Muhammadiyya, wanda ya haɗa hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin harafai tun daga haraful hamza har zuwa ƙarshe. Malam ya kawo hadisi na farko yake cewa ati babal jannati yawmal qiyamati fa astaftahu, ya ce zan je wato ainihin ƙofar aljanna zan nemi a buɗe mun ƙofar. Fa yaqulu al-kadhinu, sai kadhinu ya ce man anta, wane ne kai? Fa aqulu Muhammadun, sai in ce annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Fa yaqulu, sai ya ce bika umirtu, gare ka aka yi min umarni, Allah aftaha li ahadin qablaka, da kada na buɗe ma wani gabaninka. Rawahu Ahmad an Anas. Ahmad, Imam Ahmad ne rawaito wannan hadisi daga Sayyidi Ahmad, Sayyidi Anas, Allah ya ƙara masa yarda. Sai hadisi na biyu yake cewa wato manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa da wato wannan hadisi ne wanda ya zo daga Imam Bukhari da Muslim, yake ce adi manzon Allah yake cewa ya Harmala, aitil ma'rufa, ka je wa abin da yake na kyakkyawa, wajtanibul munkara, ka nisanci abin da yake mummuna, wanzur ma yu'jibu uznaka, ka yi wato ainihin wanzur, ka saurari, ma yu'jibu uznaka, abin da yake ba da mamaki ga kunnanka, an ya kula lakal qaumu, an ya kula lakal qaumu, wanda mutane za su faɗa, idza qumta min indihim, in ka tashi daga gurinsu, fa'atihi, to sai kai ƙoƙari ka je masa. Wanzur alladhi takrahu an yaqula lakal qaumu, ka saurari wato wannan abun da kake jin kake kin jin son saurara daga gun mutane. Idza qumta min indihim, in ka tashi daga gunsu, fajtanibuhu, ka nisance shi. Ma'ana duk lokacin da mutane wato kake tare da su, idan ka tashi za su faɗi wani abu a gare ka, ma'ana irin abun da baka son wato ji daga gare, wato yake baka mamaki, yake burge ka, a ce wane wane da ya tashi yanzu ai mutumin Allah ne, mutumin kirki ne. To sai manzon Allah ya ce wannan abun sai a me, sai a kusace shi a aikata shi. Wato wane mai yawan sadaka ne, wane mai alkhairi ne, wane mai yawan kyauta ne, to wannan abu ne mai kyau, sai a aikata shi. Amma alhamdulillahi in ka ji suna wato faɗan maganganu wanda ya zamanto wane bai iya mu'amala ba, wane mutumin banza ne, wane macuci ne, wane kaza kaza, to sai a nisanci wannan abubuwan da mutane suke faɗa. Rawahul jama'a, rawahul jama'a, jama'a ne suka rawaito wannan hadisi, ma'ana jama'a malaman hadisai gabaki ɗaya. Hadisi na uku malam yake cewa afatul ilmi nisyan, yake cewa illar abun da ya shafi ilimi ba komai ba ne face mantuwa. Wa ida'atuhu an tuhaddisa bihi ghaira ahli, sanan mafi wato ainihin tozarta shi shine shi ilimi, mafi tozarci da za a yi wa ilimi shine a ba da ilimi, ma'ana a zantar da ilimi ga wanda ba ahalinsa ba. Ma'anar a nan shine idan ka ɗauki ilimi, wani babban ilimi daga ciki, sai ka gaya wasu, kana gaya musu sai su ƙaryata, kana gaya musu sai su ƙi yadda, su ji wannan kai kawai tatsuniya ce, ka raina musu ma hankali. To shi yasa da yawa akwai ilimin da ba a fito da su. Mai wayo malami, mai wayo ɗalibin ilimi, mai wayo mai karantarwa, akwai ilimin da bai karantar da al'umma, ma'ana ba wai don ɓoye wa ilimi ba, a'a, sai don zaman al'umma lafiya. In aka fito musu da ilimin sai su halaka, domin wannan ilimin zai zamanto wato ainihin su ba su san shi ba. Kamar mutum ne yake cikin duhu, sai ka ɗauki fitila a cikin duhun nan, idonsa a rufe, yana buɗewa sai ka kunna fitila mai haske, kaga wannan za ta iya affecting ɗin idonsa, ka cutar da shi. To haka ilimi yake, duk lokacin da ka haska wani wanda bai san wani ilimin ba ka haska mai, to hakan sai ja fitina a cikin al'umma. Allah ya samu dace. Rawahu Ibn Abi Shayba, Ibn Abi Shayba ya rawaito wannan hadisi. Mala yake cewa hadisi na huɗu, afatud dini salasatun, abubuwa na wanda suka shafi illa ta addini guda uku ne.
Faqihun fajirun, malami wanda yake fajiri fitinanne mai haifar da wato abin da yake na fitina a cikin al'umma. Wa imamun ja'irun, shugaba ja'iri ma'ana azzalimi. Wa mujtahidun jahilun, da jahili wanda yake mai ƙoƙarin yin ibada amma jahili ne. To wannan shine ya zamanto illa a cikin addini. Duk lokacin da aka samu wannan ya zamanto illa ce a cikin sha'anin addini. Rawahu Dailami an Ibn Abbas. Dailami daga Ibn Abbas, Allah ya ƙara musu yarda. Malai yake cewa ayatul munafiqi salasun, ayoyin munafiki guda uku ne. Idza hadasa kadhaba, idan yayi zance sai yayi ƙarya. Wa idza wa'ada akalafa, in yayi alƙawari sai ya saba. Wa idza tu'minu kana, idan aka amince masa sai yayi ha'inci. Rawahu Shaykan an Abi Huraira. Malaman rawaito hadisi sahihai Imam Bukhari da Muslim suka rawaito daga Imam Abu Huraira sayyidi, Allah ya ƙara masa yarda. Hadisi na shida, manzon Allah ya ce ayatul izzi, ma'ana ayar izzi, ma'ana ayar buwaya, ayar ɗaukaka, ma'ana aya mai girma a gurin Allah da gurin al'ummar musulmi muminai. Wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhilli wa kabbirhu takbira. Allah ya ce wa qul alhamdulillah, ka gaya musu dukkan godiya ta tabbata ga Allah, alladhi lam yattakhidh waladan, wanda bai riƙi ɗa ba, wa lam yakul lahu sharikun, kuma abokin tarayya bai kasance gare shi ba, fil mulki, a cikin mulkinsa, wa lam yakun lahu, bai kasance gare shi ba, waliyun, wani majibincin lamari, min zulli, daga cikin abin da yake na gusarwa, wa kabbirhu takbira. Allah ya ce wa kabbirhu, ku girmama shi, takbira, girmamawa, girmama Allah, tsarkake Allah. Allahu akbar, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim. Rawahu Imamu Ahmad. Imamu Ahmad ya rawaito wannan hadisi. Hadisi na bakwai, ma'aiki yake cewa ibtagur rifa'ata inda Allah, ku nemi tausasawa daga gurin Allah. Tahlumu amman jahila alaika, ka tausaya, ka tausasa ga wanda ka yi kawaici ga wanda ya jahilci sha'aninka, ma'ana ka kau da kai kawai, domin duk mutumin da kake rayuwa da shi sai kai haƙuri. Ziga shi kai tsaye kai ga abin da kake nufi sai fassara ka da wani abu, wanda abin da al'umma suka ƙware yanzu kenan. Kuma ya zamanto idan mutum ya wato ainihin jahilci me kake nufi, to ka kai mai kawaici, ka kau da kai. Wa tu'ti man haramaka, ka kuma wato ainihin bayar ga wanda kai ya haramta ma, ma'ana ya hana ka. Rawahu Addi an Ibn Umar. Imamu Addi daga Ibn Umar ya rawaito wannan hadisi. Sai hadisi na gaba yake cewa, hadisi na takwas kenan, yake cewa abgadul ibadi ila Allah man kana sawabuhu khairan min amalihi. Mafi wato ainihin wanda Allah Maɗaukakin sarki ya fi ƙi daga cikin bayi shine wanda tufafinsa ya kasance tufafi ne na alkhairi, wanda tufafinsa ya fi alkhairi min amalihi, daga aikinsa. Gashi ya sha hula, ya sha rawani, ga carbi, ga gemu, ga ɗagaggen wando, amma me aikinsa ba dan Allah ba ne, amma me ba dan Allah ake, babu ikilasi, anai ne dan duniya ta gani, anai ne dan kaza, anai ne dan kaza. An takuna thiyabuhu thiyabal anbiya, tufafinsa ya zama tufafi irin na annabawa. Wa amaluhu amalal jabbarin, amma aikinsa aikin azzalumai ne, aikin fajirai ne. Rawahu Dailami, Dailami ya rawaito ana Aisha, daga ummina Ummul mu'minin Aisha, Allah ya kara mata yarda. Hadisi na tara daga wanda Imamu Tabarani ya rawaito daga Abu Darda'i yake cewa abligu hajata man la yastati'u iblagha hajatihi, ku isar da buƙatar wanda bai da ikon isar da buƙatarsa. Faman ablaga sultana hajata man la yastati'u iblaghaha, wanda duk ya isar da buƙatar ɗan uwansa zuwa ga shugaba wanda shi ɗan uwan nasa bai da ikon ya isar da wannan buƙata, sabata Allahu ta'ala qadamihi ala sirati yawmil qiyama, Allah zai tabbatar da digadigan wannan bawan wato ainihin akan digadigan saran alkiyama. Wani abu da ya burge ni a kwanan nan, akwai wani bawan Allah ko wasu bayin Allah wanda zan iya kama sunan mutum biyu. Na farko akwai wanda ake cewa da shi mawaƙi ne, Allah ya masa albarka, Aminu J Town ko Aminu something dai haka, Aminu J Town, Allah ya masa albarka, wanda akwai wani wato abubuwan da yake yi na alkhairi irin wannan, ya ɗauki wato bayin Allah da suke buƙatar taimako ya yayata su a duniya domin a taimaka musu, sai kaga kuma cikin ikon Allah cikin sauƙi an taimake su. Wanda daga ciki akwai malaminmu babban malami Sheikh Ismail Yaqub, wanda ba shi da lafiya, cikin ikon Allah bayan wannan bawan Allah ya yayata a duniya, aka samu har mai girma gwamna ya samu labari ya ɗauki nauyinsa. Duk Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai wata baiwar Allah mace wacce ake cewa da ita Fauziya, wadda Fauziya something ko menene, Fauziya dai wata marubuciya, na'am, Fauziya D Sulaiman, wacce marubuciya ce a cikin sha'anin rubuce-rubuce na yau da kullum. Ita ma tana da ƙoƙari ta ga wato ainihin buƙatu na 'yan uwa ta yayata domin a taimake su. Duk Allah ya saka musu da alkhairi. Ba su kaɗai ba, akwai masu yin irin wannan da dama, duk Allah ya saka musu da alkhairi. To wannan hadisi ya bani dama in faɗi wato abu a kansu. Ma'anan manzon Allah da ya ce ku isar da buƙatar wanda bai da ikon ya isar da buƙata zuwa ga wato ainihin shugabanni ko wanda suke da ikon taimakawa. Idan ka yi wannan aiki, manzon Allah ya ce ran alkiyama Allah zai tabbatar da digadiganka a wato zai tabbatar da kai akan digadiganka a ranar alkiyama. Wannan hadisi ne wanda Imam Tabarani daga Abi Darda'i, Allah ya ƙara masa yarda, baki ɗaya ya rawaito wannan hadisi. Sai hadisi na gaba, hadisi na 10, yake cewa Ibn Adam, ya kai ɗan Adamu, ya kai ɗan Adam, a ɗaya rabbaka tusamma aqilan, ka bi Ubangijinka sai a kira ka mai hankali, sai a ambace ka matsayin mai hankali. Wala tu'sihi fatusamma jahilan, kada ka saba ma Ubangijinka sai a kira ka mahaukaci. Cikakken mai hankali, wayayye ɗan birni mai nutsuwa shine wanda ya bi Ubangiji. Mahaukaci jahili shine wanda ya saba ma Ubangiji. Wannan hadisi ne da Abu Na'im daga Aba Hurairah ta Allah ya ƙara masa yarda. Ma'ana yake cewa Ibn Adam, ya kai ɗan Adam, ati rabbaka tusamma aqilan, ka bi Ubangijinka kada ka saba masa sai a kira ka mai hankali. Wala tu'sihi fa tusamma jahil, kada ka saba ma Ubangijinka sai a kira ka jahili. Hadisi na 11, manzon Allah yake cewa abgadul halali ila Allahi at-talaq, wato abgadul halal, mafi wato kin wanda abun da Allah ya halatta wato shine wato zuwa ga Allah shine at-talaq, saki. Duk da malamai sun yi maganar da ifi ne hadisin cewar Allah ba zai ƙi abin da ya halasta ba. Allah ya samu dace. Ma'ana Allah bai son saki shine ma'anar hadisin. Rawahu Abu Dauda fi sunani. Imam Abu Dauda shi ya rawaito wannan a cikin sunan nasa. Sai hadisi na gaba na 12, manzon Allah yake cewa atani Jibrilu, sayyidi Jibril ya zo min, fakare yake cewa ya Muhammadu, ya shugaban wannan al'umma, ishma shi'ita fa innaka mayyitun, kayi rayuwa yanda kake so ka sani zaka koma ga Allah. Wa ahbib ma shi'ita fa innaka mufariquhu, ka so abin da duk kake so ka sani zaka rabu da shi. Wa amal ma shi'ita fa innaka mujzi'un bihi, ka aikata duk abin da kake so, duk abin da kaga dama, amma kuma za a yi maka sakamako a kansa. Wa alam anna sharafa almu'mina qiyamuhu bil-layl, ka sani ɗaukakar mumini ba komai ba ne face tsayuwarsa da daddare. Wa izzuhu istighna'uhu anin nas, ba komai ne yake kawo ɗaukakar mumini da izzarsa da buwayarsa face wato ainihin abin da yake na wadatuwa da abin hannun mutane. Ma'anar wannan hadisi, ma'ana Jibril ya zo gun manzon Allah wata rana sai ya ce ya Muhammad, ya annabi Muhammad, ishma ita, ka rayu yanda yake kan da kake so, fa innaka mayyitun, domin zaka koma zuwa ga Ubangijinka. Wa ahbib ma shi'ita, ka so duk abin da kake so, fa innaka mufariquhu, domin zaka rabu da shi.
Wa amal ma shi'ita, ka duk aikata duk abin da ka ga dama, fa innaka mujzi'un bi, ka sani za a saka makanta ma da wannan abu. Wa'alam, ka sani anna sharafal mu'min, ka sani ɗaukakar mumini, qiyamuhu bil ba komai ba ne face tsaiwarsa da daddare. Wa izzuhu, izzarsa ba komai ba ne istighnahu anin nas, wato ya wadatu da abin hannun mutane. Ma'anar wannan hadisi, kana ji ka san ba da manzon mu ake ba, da ni da kai ake. Ana gaya mana mu rayu yanda muke so, za mu koma ga Allah. Mu aikata duk abin da muke so, za a saka makanta mana. Wato sannan manzon Allah ake ci masa ya wato so a duk abin da yake so zai tafi ya barsa, sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na 13 yake cewa atani atin min rabbi fa akbirni, mai zuwa ya zo min daga Ubangiji na sai ya bani labari, annahu man mata min ummati, duk mutumin da ya mutu daga al'ummata, la yushrik billahi shay'an, bai haɗa wani da Allah cikin bauta ba, da halal janna, zai shiga aljanna. Ƙala yake cewa faƙultu sai na ce, faƙultu sai muka ce, wa in zana, ko da mutum ya yi zina, wa in saraka, ko da mutum ya yi sata? Ƙala ya ce wa in zana wa in saraka, ko da mutum ya yi zina, ko da mutum ya yi sata, wato ainihin Allah Maɗaukakin sarki zai sa shi a cikin aljannarsa. Akwai wato ainihin shafa'atul uzma na manzon Allah, ceto da manzon Allah zai babban ceto a cikin sha'anin wato alkiyama, wanda Allah zai ce masa wa shafi'i fil jami'i tushaffa'u Allahumma yazahu bi zaka laja'u. Allah ya samu dace. Allah ka sanya mu a cikin wannan ceto na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne wanda sai yake cewa hadisi ne wanda rawahu Muslim wa Turmuzi wa Nisa'i, Imamu Muslim da Turmuzi da Imamun Nisa'i suka rawaito. Sai hadisi na 14 yake cewa atani atin, mai zuwa ya zo min min indi rabbi azza wa jalla, daga gurin Ubangiji na mai girma da ɗaukaka. Faƙala yake cewa da ni, man salla alaika min ummatika salatan, wanda duk yayi salati daga cikin 'yan al'ummar ka salati guda ɗaya, kataballahu lahu biha ashara hasanatin, za a rubuta masa lada 10 da wannan wato ainihin salatin da yayi. Wa maha anhu ashara sayyi'atin, za a kankare masa zunubi 10. Wa rafa'a lahu ashara darajatin, za a ɗaukaka masa daraja guda 10. Wa radda alaihi mislaha, Allah zai juyo masa da kwatankwacin salati guda 10.
Kuma baka iya larabci ba.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adada ma fi ilmillahi salatan da'imatan bidawami mulkillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri midaril azim. Rawahu Ahmad an Abi Talha. Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi daga Aba Talha. Za mu dakata a nan, abin da muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji Allah ka haɗa mu aladan. Abin da muka yi kuskure na daga ƙarancin ilimi da tuntuɓen harshe, Allah ka yafe mana. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka ji kan magabatanmu, malamanmu ilmu wal qur'anu matanan wa tafsiran, Allah ka saka musu da gidan aljanna. اللهم ربنا آت نفوسنا تقواها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها يا ذو الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.